وعلى آله وصحبه ومن والاه. Uwa musulmi, bayan godiya ga Allah Ta'ala da kuma salati ga Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fiyayyen halitta, ina jan hankalina da hankulanku baki ɗaya mu ji tsoron Allah mai girma da ɗaukaka tare da kiyaye dokokinsa. Bayan nan mu sani cewa Allah Maɗaukaki yana zaɓar wasu lokuta ya fifita su akan wasu, kamar yadda yake zaɓar wasu wurare ya fifita su akan wasu, irin yadda kuma yake zaɓar wasu bayin Allah ya fifita su akan wasu. Daga cikin lokutan da Allah ke fifitawa akan sauran lokuta shine wannan wata na Ramadan, wanda tsakaninmu da shi sa'o'i ne ko kwanaki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yakan yi wa musulmi bushara da zuwan watan Ramadan, yana cewa wannan watan Ramadana ne ya zo muku, a cikinsa akwai wani dare wanda ya fi wata 1000 albarka, sannan kuma a cikinsa ana buɗe ƙofofin aljanna, ba za a rufe su ba, ana kuma rufe ƙofofin wuta, sannan ana ɗaure kangararrun shaiɗanu, jikokin Iblis, waɗanda suke kangarar da mutane su ɓatar da su, to ana musu sasari a ɗaure su. Wannan duka kwaɗaitarwa ce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da bayanin falalar wannan wata mai zuwa. Wata ne da bai halatta ya kai musulmi ka riƙa jin cewa watan nan da za a ƙuntata maka ya zo ba. In kai wannan za ka yi hasarar ladanka. Ka ji cewa wata ne da kake fatan ya zo, kuma in ya zo kana sa ran Allah ya karɓi aikinka. Ka riƙa murna da zuwan watan shi kansa, watan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka saukar masa da Alƙur'ani a ciki, watan da kuma kamar yadda muka ji a wannan hadisi, a cikinsa akwai dare ɗaya wanda ibada a cikin wannan dare ta fi ka yi ibadar wata 1000, wata 1000. Sura sukutum Allah ya saukar akan wannan: inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr, lailatul qadri khairun min alf shahr. Nassin Alqur'ani ne, ba tawilin wani malami ba. Lailatul qadri khairun. Ma hiya hadhihi alkhairiyya? Me ake nufi da wannan khairiyya? Ana nufin aikin ibadar da za ka yi da muwafaƙa daga Allah, ka yi da ikhlasi, ba don ka burge mutane ba, ba don ka nuna wa mutane ba, ka nesanci riya da kuma sum'a da jiyarwa, ka yi don Allah. To in kai wannan kuma kai ka samu taufiƙi da daren Lailatul Qadri, to ya fi a ce ka yi wata 1000 kana ibada. Wata 1000, shekara 83 da watanni, ka ce approximately shekara 84. In ka dace da daren Lailatul Qadri, to sai ka wane ne mutumin da za ka samu ya yi maka shekara 84 a duniya, kuma gaba ɗayan sa'o'in nan nasa duk a cikin ibada suke? In ka samu wannan mutumin, to ayyukansa su ne za ka samu ladansu in ka dace da daren Lailatul Qadri. Don me ba za a yi murna da zuwan wannan watan da Allah ya yi wannan babbar ajiya a cikin ta ba? Don haka ya kai bawan Allah, kada ka ji cewa ka samu wani kunci a zuciyarka saboda zuwan Ramadan, har ya zama in ana magana a kansa ka riƙa cewa to mu yanzu muna fama da yunwa, da azumin ma da rashin azumin duk ɗaya ne. Kar ka ɓata aikinka, ka gyara niyyarka. Aiko da yunwa in aka samu niyya, to an bambanta tsakanin shan wahala da wata shan wahala. Kai ƙoƙari ko ka sha wahala, to ka sha ta da kyakkyawar niyya cewa ibada ce da Allah Maɗaukaki ya farlanta maka. Kuma sannan wannan wata, ya ‘yan uwa musulmi, mu yi amfani da zuwansa wajen kyautata alaƙarmu da junanmu. Buƙata ta yi yawa a tsakanin mutane, babu abin da za a ci, babu abin da za a tufatar, Yanzu wani babban abin da ya dame shi, ya zai ci da iyalinsa a wannan wata, ya zai sai shinkafa, ya zai sai siga da sauransu, ya zai kaza, ya zai kaza. Kada ka ɗauki wannan muhimmar ta zama ta dame ka. Yunwar da aka yi a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi har yanzu mu ba mu ganta ba. Duk abin da muke zance a zamanin yanzu, ba a yi irin wadda aka yi a zamanin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Ya fi kowa daraja. Babu wani mahaluki da Allah ya halitta da ya kai darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ya jarrabe shi. Don haka mu ɗauki dukkan abin da muke ciki a matsayin jarabawa. Kar mu wa Allah ƙunƙuni da magana marar kyau. Kar mu wa Allah wato butulci akan sauran abubuwan da ya mana na alheri, amma mu gode akan abin da ya bamu, komai ƙanƙantarsa, sai Allah Maɗaukaki ya ƙara mana. Ya Allah, muna roƙonka ƙarinka da rahamarka da falalarka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadithin da al-Imam Bukhari da Muslim suka ruwaito, hadithin Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, yana cewa duk mutumin da ya azumci watan Ramadana yana mai imani, yana kuma mai kyautata da kuma sa ran samun lada daga wurin Allah, to za a gafarta masa zunubansa. Malamai, wato zunubansa da suka gabata da wanda suka jinkirta, ma'ana da wanda ya yi da wanda zai zo nan gaba, Allah zai gafarta masa. In ba falalar Allah ba, wa zai maka wannan? Ɗan adam in kai masa laifi, da ƙyar zai yafe maka abin da kai, musamman a ce ka yi yau, ka ƙara gobe, ka ƙara jibi, kullum za ka yi. In ɗan adam ne, baka isa ka zo gun wani ba, zai ce ka rena masa hankali. Amma Allah ta'ala, ka yi masa zunubi da safe, ka ƙara da rana, ka ƙara na yamma, da daddare ka ƙara yi. Amma in ka komo wurinsa, Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ce je ka, an yafe. In ba Allah ba, ba mai wannan. Don haka tun da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar, to da gaske ne wallahi. Kada kai kokonto akan wannan. Allah zai gafarta maka duk laifin da ka aikata. To amma malamai sun istinbatin sharuɗa guda uku dangane da wannan hadisi, ta inda zaka samu wannan kankara ta zunubai. Sharaɗin farko, ya zama ka yi imani da wannan azumin kansa, cewa Allah ne ya farlanta maka shi, kamar da Imam Ibn Hajar ya ambata. Abu na biyu, ya zama cewa kana sa ran samun lada. Kada ka ɗauke shi a matsayin wata al'ada ce da ta zagayo, ni ma na ga jama'a suna yi, bari in bi in yi. A'a, sai ya zama niyyarka mai kyau ce. Innamal a'malu binniyat. Wallahi in kai wata guda kana azumi, kuma kana sa ran cewa kana yi ne domin jama'a suna yi, to fa ba za ka samu ladan komai a ciki ba. Mu tuna wannan sharuɗa da malamai suka ambata guda biyu, wanda in babu su aikin mutum ba zai karɓu ba. Sharaɗin farko, na san duk kun san wannan abun, amma tunawa mutum abin da ya sani a babin gargaɗi, taimakonsa ne ya sake tsayawa a kansa. Lallai ya zama da niyya mai kyau kake ibadarka, babu neman yardar kowa a aikinka, Allah kaɗai kake so ya baka lada. Duk aiki da sallah da azumi da sauransu duk ɗaya ne. In kai wata ibada da nufin jama'a su yaba maka, to Allah ba zai baka komai akan wannan ba. Ana aghna shuraka'i ani shirk, man amila amalan ashraka fihi ma'iya ghairi taraktuhu wa shirka. Allah maɗaukaki a hadithi qudsi yana faɗi cewa ni ne mafi wadata daga waɗanda ake shirka da su. Duk wanda ya aikata wani aiki, a cikin aikin ya haɗa ni da wani, in ji Allah, to Allah ya ce zan bar shi da shirkarsa. Allah baya so. Daka in kai sallah dan ka burge wani, in kai azumi saboda jama'a suna yi ba dan Allah ya baka lada ba, in kai sadaka a gaban jama'a don a ce kai gwarzo ne ko kai mai wace taimako ne, in ka tafi jihadi aka kashe ka domin a ce gwarzo ne, da duk kuma wani aiki dai da ka aikata, in ka yi shi domin mutane su faɗa, gobe kiyama, mun san hadisin Abu Huraira da yake Sahih Muslim, Allah Maɗaukaki zai ce ƙarya kake yi. In ma ka ce kayi don shi, zai ce a'a, kayi ne don a faɗa, Kuma an riga an faɗa, kuma shikenan sai a jefa mutum wutar jahannama. Da haka ya kai bawan Allah, ka ji tsoron Allah, ka yi ibadar ka ta azumi domin Allah. Sharaɗi na uku, a nesanci manya-manyan zunubai. In ka nesanci manyan zunubai tare da waɗannan sharuɗa guda biyu, to ana sa ran insha Allahu ta'ala kana cikin waɗanda za ka samu ko za su samu wannan rabo na a gafarta musu zunubansu a wannan wata, kuma a kankare musu wato zunubansu, kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ambata cewa daga Ramadan zuwa Ramadan, hakanan kuma daga Juma'a zuwa Juma'a, da sallolin farilla guda biyar daga wata sallar zuwa wata sallar, dukkanin waɗannan ayyuka kaffara ne na abin da aka aikata a tsakaninsu. Sai ce idajtuni batil kaba'ir, amma in an nisanci manya-manyan zunubai, wanda na san kun san su, a zunuban da aka haɗa su da ko da tsinuwa ko da haddi ko da kuma uquba da wato narkon azaba da aka ambace su za a yi wa mutumin da ya aikata, kamar da dai na san duk mun san me ake nufi da kaba'irud dhunub. Muna roƙon Allah maɗaukaki ya tsare mu daga aukawa cikin su. Ya ƴan uwa musulmi, waɗannan su ne sharuɗan. Ka daure zuwan watan Ramadan ɗin nan ya zama da wannan niyyar zaka shiga cikinsa, niyyar Allah Maɗaukaki ya baka lada, niyyar ka yi domin Allah, kuma sannan ka nesanci laifuffuka, banda sata, banda zina, banda shaye-shaye, banda dukkan abin da Allah ya haramta, ka nesance su a watan Ramadan da kuma bayan watan Ramadan da kafin watan Ramadan. Allah ka ba mu iko.